أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته المعصومين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Karhe, wanda babban bakonmu a cikin wannan shiri shine, kamar yadda aka sani, Sheikh Muhammad Mustapha, shi ke jagorantar wannan shiri kuma shine babban bakonmu a ciki. Akar muka barkanku da warhakan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Na'am, masu kallonmu masu daraja, kamar yadda shiri ya gabata a satin da ya wuce, malam ya yi mana alkawari zai ci gaba da karanto mana ayoyi waɗanda suke da alaƙa da wannan maudu'i namu, inda malam yake mana magana dangance da matsayin Khadijatul Kubra. Kuma insha Allah malam ya me za ku gaya ba masu kallon? Na'am.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.
Masu kallonmu, idan ba a manta ba da kai Malam Mustapha, a satin da ya gabata mun tsaya inda muke bayani akan matsayi da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayan shi.
Na'am. Na'am.
Kafin ya ba su wannan matsayi, Allah Subhanahu wa ta'ala yakan jarabta su, wato daga mataki zuwa mataki.
Na'am. Sai ya jarabe su. Na'am. Zuwa mataki. Na'am.
Ba haka nan lokaci guda ba Allah Subhanahu wa ta'ala mutum yake ɗauko shi ya ba shi wannan daraja ɗin.
Ya ba shi wannan daraja lokaci guda.
Mun kasance muna magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muka yi magana, wanda kuma muka ce insha Allahul azim idan Allah ya nuna mana irin wannan lokaci a wannan sati za mu ɗan maimaita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba laifi ba ne mu ɗan maimaita inda muka tsaya a wancan domin ya zama matashiya na ga shi inda muka tsaya a satin da ya gabata.
Na'am. Don ya zamanto matashiya, na'am, ga na'am.
Har kullum al'amarin nan al'amari ne wanda yake buƙatar mutane su sa hankali dangane da magana da ake yi.
Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala tun da ya riga aiko mana da manzan shi, ya riga ya kammala mana komi.
Na'am. Na'am. An yanke hujja.
Manzon Allah an yanke hujja.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba face ya isa mana da dukkan saƙon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da shi.
Saƙon da na'am.
Waɗannan kai da kawo da can da can da wasu suka shigo mana da shi a cikin wannan addini namu, wannan shi ya kawo mu waɗannan matsaloli da wannan yanayi da muka samu kanmu a cikin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka kasance a satin da ya wuce muna magana a kan ƙissa ta Annabi Ibrahim da kuma ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam.
Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Na'am. Na'am.
Za ka ga cewa irin miƙa ma Allah Subhanahu wa ta'ala da wuya da shi Annabi Ismail da shi kanshi Annabi Ibrahim ya yi, wanda kuma jarabawa, dukkan jarabawa Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabci shi Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi da ma sauran annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala, jarabawa mataki bayan mataki da yake jarabtar bayan shi da su.
Na'am. Na'am. Ibrahim alaihi salam da kuma shi Ismail alaihi. Na'am.
A cikin Suratu Safa ɗin nan, kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata a cikin Suratu Safa da muka yi bayani a satin da ya wuce, wannan muka kasance muna magana akan al'amari wanda yake da ban sha'ani da ban mamaki, duk da yake al'amarin da ya shafi annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala zaɓaɓɓu ne, kuma ƙila za a ce baya da ban mamakin gaske.
Na'am. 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 Bawa ne, na'am, zaɓaɓɓun bayan Allah ne. Na'am.
Amma a mataki na ɗan adam irin mu waɗanda muke aikata saɓo da abubuwa, ƙila zukatanmu ba za su iya ɗaukar wannan jarabawa ɗin ba.
Na'am. Na'am, wannan jarabawan ba. Na'am.
Wanda idan muka yi la'akari da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam da rashin ɗa, Da rashin haihuwa.
Na'am. Na'am. Kuma bayan Allah ta'ala ya mishi baiwan ɗan kuma.
To kuma bayan Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan zuri'a din, wannan ɗa ɗaya tal wanda ya daɗe yana tunanin ya same shi, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya yanka wannan ɗa.
Mhm. Mhm. Da shi yanka. Na'am.
Saboda annabawa idan suka yi mafarki, mafarkinsu za ka ga shi dama gaskiya ne, saboda ba su ganin abin da ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda a satin da ya gabata muka yi bayani akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci shi kan shi Annabi Ibrahim da irin wannan jarabawa, amma da dalilin wannan jarabawa ɗin.
Na'am. Na'am. Kenan akwai wani sanadiyya, wani sababi da yake.
Akwai sababi da dalili, kamar yadda muka karanta inda yake cewa wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdini, in ji shi Annabi Ibrahim alaihi salam, yake cewa rabbi habli minas salihin fabasharnahu bi gulamin halim.
Na'am. Ila rabbi. Na'am. Ibrahim. Mhm. Mhm. Lamin. Na'am.
Wannan ibara ta gulam wanda yake halim, kila za mu iya cewa a cikin Alkur'ani abin nan matsayi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta Annabi Ismail.
Mhm. Ismaila da shiya. Na'am.
Ibara ce wadda ta shafi Annabi Ismail, wanda bai wani bai samu wannan matsayi ba irin wannan karramawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma Annabi Ismail a cikin Alkur'ani.
Na'am. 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 Mhm.
Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa falamma balaga ma'ahu sa'i.
Sa'aya. Na'am.
Ka gani? Ya ce ƙala ya bunayya inni ara fil manami anni athbahuka fanzur madha tara.
Mhm. Anni asbahu. Na'am. Mhm.
Annabi Ismail yake cewa ƙala ya abati fa'al ma tu'mar
Mhm.
satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Insha Allah. Na'am.
Yake ci gaba, Allah ya ci gaba cewa falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Iljabin. Na'am. Mhm. Na'am. Kazalika. Na'am. Huwa mubin. Mhm. Na'am. Wannan kisan Annabi Ibrahim ne.
Wannan kissa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail.
Na'am. Na'am.
A taƙaice lokacin da Annabi Ibrahim ya buƙaci zuwa munajati a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, bayan ya dawo Allah ya albarkace shi da samun ɗaya ya zo, sannan kuma a cikin mafarki aka ba shi umarni ya yanka wannan ɗan.
Na'am. Mhm. Aka ba shi umarni kuma shi yanka. Bayan wannan arzikin shine shekaru da dama aka yi ta jira, kuma gashi Allah ta'ala ya ba da.
Shekaru Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan ɗa.
Na'am.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan ɗa kuma sai ya umarce shi da yanka shi.
Na'am.
Ya zo ya sami ɗan shi kuma Annabi Ismail.
Na'am.
Annabin Allah ya gaya mashi, mahaifin shi Ibrahim ya gaya mashi cewa to ga abin da na gani, yake cewa
A mafarki.
ka aikata abin da ka gani yawa, saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yake cewa lokacin da gaba ɗayansu suka miƙa ma Allah al'amarin, suka sallama ma Allah, suka karɓa
Kenan. Mhm. Na'am, suka karɓa. Na'am. Mhm.
wannan hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala, suka karɓa, ya kwantar da shi domin ya yanka shi.
Mhm. Na'am. Shi mahaifin ya yarda ya yanke ɗan shi, kuma ɗan ya yarda baban nashi ya yanka shi.
Da ɗan ya yarda ya miƙa ma al'amarin Allah wuya 100%,
Na'am.
saboda ba su da matsala da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sun yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umarce su su rayu a wannan duniya ɗin, kuma shi ne ke umarta su su koma zuwa ga wata rayuwa wacce take da'ima ce, matabbaciya, wacce ita wacce rayuwa ita ke da tabbas.
Na'am. Ita su da aiwan. Na'am. Mhm.
Lokacin da aka kira Ibrahim aka umarce shi kuma aka ce mai tabbas wannan ka tabbatar da wannan mafarkin,
Mhm. Na'am.
wato wahayin da ya zo mashi a mafarki.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya gazgata Ibrahim, ya ba Ibrahim shaida da lasisi na cewa tabbas Ibrahim ya gazganta wannan mafarkin.
Na'am. Na'am. Ibrahim ya gazganta mafarkin da. Na'am. Qad saddaqta ru'ya.
Qad saddaqta ru'ya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi shaida.
Na'am. Na'am. Kenan abin lura a cikin wannan kisa shine
Wato tsananin gazgatawa da miƙa ma al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala wuya da irin jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci bawan shi da matsayi da Allah ke kai bawan shi lokaci.
na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wato idan kana son ka kai wani mataki,
Na'am, to sai an yi haƙurin jarabawa.
to sai ka tashi daga inda kake ka matsa wani wuri.
Na'am.
Shi yasa sai Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin ya Ibrahim.
Huwal bala mubin. Lalle jarabawa ne mai girma shekaru.
Kamar yadda muka yi magana muka ce duka waɗannan mataki Allah subhanahu wata'ala me yasa ya jarabci Annabi Ibrahim? Ya jarabci Annabi Ibrahim ne da mi?
Na'am. Na'am.
Da matsayi na imama, ya kai zuwa ga matsayi na imama a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Bayan yana annabin Allah, to kuma sai Allah ta'ala ya jarabe shi don ya ƙara mai.
Allah ya jarabce shi da waɗannan, sai ki cewa to akwai wani matsayi da muƙami da za ka kai ya Ibrahim wanda ba za ka same shi ba sai ka tashi daga wannan inda kake ka matsa gaba.
Na'am. Na'am. Sai an samu waɗansu jarabobi waɗanda su za su zamanto kamar.
Shine wannan musiba Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da yanka ɗan shi.
Na'am.
Wannan akwai muna da ruwaya wadda ta zo daga wurin wadda take ƙara gasgata wannan matani ɗin, wannan magana.
Na'am.
Ruwaya daga Ahlul Baiti a cikin littafin Usulul Kafi, ruwaya daga makarantar Ahlul Baiti a cikin littafin Al-Kafi na Sikatul Islam Abu Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini.
Na'am. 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 Na'am, kuyi ƙasa da shi.
Wannan littafin Usulul Kafi ne, al-mujalladul awwal kamar yadda kuka gani.
Na'am.
Wannan al-aql wal jahl, al-ilm wat tauhid wal hujja, abin da babubukan da wannan kitab din da wannan littafin yake ɗauke, hadisi na 1 zuwa na 758.
Na'am. Na'am, littafi ya tara. Na'am. Da 58. Na'am.
Wannan kuma wanda ta haƙiƙi ne na abin nan ismu Ihya Turasu Markazul Buhus Dirath na hadis, su suka fitar da wannan.
Na'am.
Kila mai shi zai zo muna da shafi iri ɗaya.
Zai je sai ya duba. Na'am.
A cikin wannan shafi ɗin na 426, hadisi wanda yake da lamba ta 440 daidai.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ruwaya ce yake cewa daga sami'tu Aba Abdullah yaqul inna Allah tabaraka wa ta'ala ittakhadha Ibrahima alayhi salam abdan qabla an yattakhizahu nabiyya, wa anna Allah ittakhazahu nabiyyan qabla an yattakhizahu rasula, wa anna Allah ittakhazahu rasula qabla an yattakhizahu khalila, wa anna Allah ittakhazahu khalilan qabla an yaj'alahu imaman.
Na'am. Alaihi salam. Na'am. Rasul. Na'am. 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 Imama.
Falamma jama'a lahu al-ashya qala inni ja'iluka lin-nasi imama.
Nasi imam. Na'am.
Wannan ruwaya a taƙaice da take magana tana cewa Allah subhanahu wa Imam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam da matsayi na ubudiyya, a matsayin shi na bawa, kafin qabla an yattakhizahu nabiyya, sai da ya kasance bawan shi,
Nabi Ibrahim alaihi salam. Na'am. Na'am. Bawa na Allah kenan. Na'am. Na'am, kenan sai da yayi wani matsayi na bautar Allah.
ya kai matsayi na bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala, mataki na farko, sai da ya taka wannan matakin na ubudiyya iyaka takawa.
Na'am, mataki na farko kenan. Na'am.
Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓe shi bayan ya cika bawa
Na'am, ya san bawan Allah na gari.
nagari, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ka cancanci matsayi na annabtaka.
Na'am. Na'am.
Wannan matsayi na annabtaka, cika da kamala ta Ibrahim alaihi salam da ya taka a wannan matsayi, sai ya kasance mi?
Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sake zaɓa shi
Na'am.
daga annabi, sai ya ƙara mashi wani matsayin zuwa ga rasul, ma'aiki.
Daga na'am. Na'am. Na'am, ya zamanto jakadan Allah, manzon Allah.
Ka gani ko? Wato matsayi na bauta, sannan da ya cika bawa ɗin sai Allah ya zaɓe shi annabi.
Sannan kuma na'am.
Bancin ya taka matsayi na annabtaka ɗin ya cika, sai Allah ya ƙara matsar da shi zuwa ga matsayi na saƙo,
Na'am. Na'am.
ya maida shi ma'aiki.
Na'am, ma'aiki ne daga Allah.
Ma'aiki.
Na'am.
Daga nan wa anna Allah takhazahu rasula qabla an yattakhizahu khalila. To duk da matsayin shi na bawa, Da ya cika.
Ya kuma zama annabi.
Allah subhanahu wataala ya kai shi matsayi na annabtaka. Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi ya ba shi rasul, ma'aiki.
Na'am.
Sai kuma Allah ya zaɓe shi a matsayin khalil.
Na'am.
Daga wannan khalila ɗin, hulla ɗin, matsayi na hulla ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya zaɓe Ibrahim, sai yake ce mimi, sai kuma Allah ta'ala bancin di ya haye waɗannan matakai,
Na'am. Na'am. Na'am.
sai kuma Allah ya ce mashi to mataki na gaba shine muka sanya ka inni ja'iluka linnasi imama.
Na'am. Shine ya zamanto imama. Na'am.
Duk wannan musibu da wannan jarabawoyi,
Na'am. Wanda kuma kowane mataki kakin a wuce shi akwai jarabawoyi, akwai na'am.
akwai jarabawoyi da ya fuskanta ɗaya bayan ɗaya kafin ya kai wannan.
Kakin a zamanto na'am.
Wato Allah subhanahu wata'ala ne yake so ya kai Ibrahim zuwa ga matsayi na imama.
Na'am. Na'am. Mhm.
Ya jarabce shi da kaza, ya jarabce shi da kaza, ya jarabce shi da kaza, duka Ibrahim ya iya cinyewa.
Mhm. Na'am, ya ci jarabawa
Ya ci wannan jarabawa, sai Allah ya sanya shi a matsayi na mi?
na imami.
Na imami.
Na'am.
Sannan mi sai ya ce mashi mi? Wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin.
Ahadi zalimi. Na'am.
Wannan baya da alaka da bahasinmu.
Na'am. Kenan abinda dai mai kallon mu zai fahimta a cikin wannan bahasi.
Abinda mai kallon mu zai fuskanta a cikin wannan magana dai ta wannan jarabawoyi, wato idan Allah subhanahu wata'ala yana son ya ɗauko bawan shi daga wani matsayi zuwa wani matsayi, me yake mashi?
Mhm. Na'am. Mhm. Zuwa wani matsayi dole sai ya jaraba shi.
Dole sai ya jaraba shi.
Mhm.
Amma dangane da abin da ya shafi saida ƙissa sai Saida Maryam, wanda a dama ba mu muna tafiya ne tare da magana ta matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Maryam a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Ya ba Saida Khadijatul Kubra. Na'am.
Shine asalin bahasin wanda shine muka kawo maganganu kan tabbatar da Maryam zamaninta ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya zaɓe ta a matsayin shugaban mata a cikin zamaninta ne, ba ta shafi wannan zamanin ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Shugaban matan na'am, na zamaninta. Na'am. Na'am.
Shine ya tabbatar da Khadija a matsayin shugaban matan wannan zamanin.
Mhm. Na'am. Tunda ita Maryam na'am.
Ita kuma gaba ɗayansu Zahra salamullahi alaiha, Fatima
Allahi alaiha. Na'am.
ita ce shugabansu baki ɗaya.
Masha Allah.
Duka waɗannan maganganu da muke yi muna ta tafiya ne akan mi matsayi na Zahra salamullahi alaiha da Khadija da muke so mu tabbatar a cikin wannan al'umma ɗin na waccan kamala ɗin da manzan Allah ya ce mata huɗu ne suka kai ga wannan kamala ɗin daga duniyar farko har zuwa ƙarshen duniya.
Mhm. Mhm. Salamullahi alaiha. Na'am. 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 Suka kammala. Na'am. Na'am.
Wannan baiwa Allah Sayyida Maryam salamullahi alaiha, Allah ya mata matsayi.
Na'am. Na'am.
Wato idan ka ji Allah subhanahu wata'ala yana magana da Maryam, yana kawo ƙissan Maryam, yana kawo matsayi na Maryam a cikin Alƙur'ani, ɗan adam yakan kasance cikin ta'ajjubi.
Na'am. Ya Maryam quniti li rabbiki fasjudi. Na'am. Mhm. Na'am. Wannan boya ta kai wani matsayi a wajen Allah.
Me ya faru Maryam ta taka wannan matsayi?
Na'am. Na'am.
Idan muka tafi a cikin suratul Maryam, suratu Ali Imran afwan, a cikin Ali Imran inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da ita wannan baiwa Allah ɗin,
Na'am. Na'am. Na'am, Maryam mamar Isa alaihi salam.
Sayyida Maryam salamullahi alaiha, akan matsayi da muƙami da ta taka, wanda kuma da shi ne dole, tunda muna magana ce ta Sayyida Zahra, amma yanzu muna muƙayasar da ita Maryam da Khadija, saboda ita Zahra ta fita daga cikin wannan muƙayasa ɗin kamar yadda muka yi magana, ruwayoyi da muka karanta daga baya na cewa Maryam
Na'am. Mhm. Na'am. Salamullah. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
da dukkan matan da suka biyo duniya da dukkan mazan da ke cikin duniya kowane ne ba a muƙayasar su da Ahlul Baiti alaihimus salam, ahlul baitin nubuwa ba zai yiwu ba.
Mhm. Su da ahlul baitin nubuwa. Na'am. Mhm.
Wannan idan muka tafi a cikin wannan kissa ta wannan baiwa Allah a cikin suratu Ali Imran a aya ta 37,
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da Maryam inda yake ce mata mi, yake cewa kamar yadda ce Ali Imran a sura ta 37, ya ce Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana
Na'am. Na'am. Rabbuha. Na'am. Hasan. Na'am. Hasan. Na'am.
wa kaffalaha Zakariya.
Zakariya aidan.
Akwai makamai.
Na'am.
Wannan matakin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasana.
Wa biqabulin hasan. Na'am.
Allahu akbar. Maryam wani irin mataki ta taka?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fataqabbalaha biqabulin hasanin.
Na'am. Na'am.
Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma mutane, inda manzan Allah aya ce, inda manzan Allah khitabi ga manzan Allah kan mi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na'am.
Yuhibbukumullah.
Na'am.
Amma Maryam sai Allah ya ce fataqabbalaha.
Na'am.
Dukkan waɗannan bayan Allah ɗin, duk wani wanda mutum yake taka wani mataki, Allah yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
Na'am. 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 Dole sai an bi manzon.
Za a bi manzo ne sai Allah ya so ku.
Na'am.
Amma ita Maryam bancin wannan soyayya ɗin, sai Allah ya ce fataqabbalaha.
Na'am. Ita ta samu ma karɓuwa a fadar Allah.
Ita ta samu wani karɓuwa.
Na'am.
Allah ya karɓe ta da dukkan nau'i na karɓa kyakkyawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ya Allah. Na'am.
Kaga wannan? Sai kuma Allah ya ce mi?
Wa ambataha
Wa anbataha nabatan hasana.
nabatan hasana. Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala bancin karɓarta da yi, wa ambataha, wato sai kuma ya bata, wato kamar wata gona ce, ya bata wani tsiro, ko ya yi mata wata shuka, ya yi mata wani dashe, ya yi mata wani baiwa
Na'am. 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 Hasanan.
ingantacce mai kyau,
Na'am.
banda matakin ƙabuli da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, sai bata wannan zara'aha,
Na'am. Na'am. Allah ta'ala kuma kamar ya dasa ta ne a wani.
ya dasa ta.
Na'am.
Shine ɗan ya mata wani kafi, kamar wato kamar wani iri ne, wato ya kafa.
Na'am.
Shine Maryam.
Na'am.
Yi mata wannan kafin, shi ma kyakkyawa.
Na'am. Na'am. Lalle wannan
Kuma bancin haka matsayi na uku, wa kaffalaha Zakariya.
kuma aka ba annabin Allah kuma ya yi renonta.
Sai mi ita wannan Maryam ɗin bancin an karɓe ta, an kafa ta, an dasa ta, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa Maryam, ga Zakariya nan kuma na sa maki ya kasance wanda zai kasance zai rene ki, zai kula ki,
Na'am. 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 Zai rene ta, ya kula da tarbiyyanta. Na'am. Na'am.
zai tarbiyyantar da ke, zai baki dukkan kulawa ta musamman.
Na'am. Na'am. Tunda shi annabin Allah ne.
Kaga annabin Allah ne.
Na'am.
Maryam da ta taka waɗannan matsayi, kuma sai aka ce Zakariya annabin Allah gashi ne ya kasance tare da ki.
Na'am. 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 To afwan malam, shi mai sauraron mu yanzu dole akwai iskalin da ya kamata shi.
Karka yi gaugawa.
Na'am.
Ƙila iskalin kai ma da kai da mai sauraron za ku yi gaugawa.
Na'am.
Kafin mu zo ga iskalin ka, ƙila Allah subhanahu wa ta'ala da ya ma Maryam, wato wannan wata inaya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan baiwai. Inayoyin nan guda biyu da muke da shi, wacce ce?
Na'am.
Akwai inaya da muke da ita da ake cewa inaya amma da kuma inaya khassa.
Na'am. Khasa. Na'am.
Wannan baiwa Allah, Allah ya mata inaya khassa,
Na'am. Ita wannan keɓantatta ce.
keɓantacciya ce.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da mi magana da Maryam a cikin aya ta 42 kuma yake cewa ya Maryamu uqniti li rabbiki
Na'am. Akan Maryam alaihi salam. Rabb. Na'am.
Wasjudi. Ok, na ce 42.
Na'am.
Wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Ikatu ya Maryam. Na'am. Na'am.
Wa idh qalatil mala'ikatu.
Na'am.
Al mala'ika Allah ya ce.
Na'am. Ba mala'ika guda ba.
Al mala'ika.
Na'am.
Mala'ika, mala'iku ne take tattaunawa da su. Wato ta taka matsayi
Inda har za ta iya jin maganar mala'iku.
za ta tattauna, ta yi magana da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku, tunda Allah ya ce al-mala'ika,
Na'am. Na'am.
ba malak ba.
Na'am.
Al-mala'ika Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Maryam
Ta yi magana da su.
tana tattaunawa da su.
To kuma wannan lalle shi ma babban matsayi ne.
Ka gani ko? Yake cewa ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Na'am. Na'am. Ma'araki. Na'am.
Wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Maryam, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Maryam duka waɗannan matsayin?
Waɗannan matsayi. Na'am.
Me yake so ya kai ta a cikin wannan matsayi?
Na'am.
Daga cikin matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya kai sai da Maryam, akwai matsayi na mi?
Na'am.
Na ya kai ta ga matsayi na siddiƙa.
Na'am. Ta samu kamala har sai ta isa ga ta zamanto siddiƙa.
Duka wannan ƙabuli da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, da dasa ta da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, da aza mata, sanya mata murabbi, ko a ta'abirin mutanen yanzu na 'yan ƙwallo a ce an sa mata coach wanda zai kasance tare da ita.
Na'am. Da kuma renonta da aka ba da. Na'am. Na'am. Shi zai kula da ita, ya bata training, ya tarbiyyantar da ita.
Shi an sanya mata annabin Allah a matsayin ɗan kulawa da ita, ya tarbiyyatar da ita, banda kuma mala'iku. Sannan sai aka haɗa ta da mala'iku kuma, wato tana tattaunawa da mala'iku, tana tattaunawa da mala'iku ba tare da shamaki ba.
Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida, aya ta 75, Allah yake ce ma Maryam, mal masihu ibn Maryam illa rasulun
Na'am. Qad khalat min qabliha rusul.
qad khalat min qablihi ar-rasul.
Na'am.
Sai kuma mi?
Na'am.
Wa ummuhu siddiqa.
Siddiqa. Na'am.
Shi wannan annabi Isa ɗin, mahaifiyar shi ta kai matsayi na siddiƙa.
Na'am. Bayan duk wa'incan falala da Allah ta'ala ya karɓe ta, ya kuma dasa ta, ya bata murabbi.
Allah subhanahu wata'ala ya dasa ta, ya ba ta murabbi kamar yadda kake magana, coach ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Dukkan waɗannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya mata,
Na'am.
wannan matsayi na siddiƙanci da ya kai wannan baiwa Allah, idan muka tai a cikin suratun Nisa'i aya ta 69, Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin aya ta 69, Allah subhanahu wata'ala yana nuna wannan matsayi na siddiƙanci.
Na'am. Na'am. Na ita na wannan siddiqa.
Yake cewa mi? Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am. Alaihim nabiyina. Na'am. Was-siddiqin shuhada was-salihin suna rafiqa. Na'am.
Wato matsayi na siddiƙanci Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo shi bayan annabtaka.
Babban matsayi ne. Na'am. Na'am. To kuma da yake malam ana nuna muna lokacin.
Allah subhanahu wata'ala ya azata wannan matsayi mai girman gaske, matsayi na siddiƙa, kuma sai ya kawo shi wato bayan annabtaka, sai kuma matsayi na siddiƙanci.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Da yake ana nuna muna lokacin hutu rabin lokaci yayi, masu kallonmu masu daraja, sai ku dakace mu insha Allah sai mun dawo daga hutun rabin lokaci.
Girma sai girma, ni banda kamar sai da Zara ta annabi,
Ya ahadin samadin da kai zan buɗe ƙasidata.
ta annabi.